Duk macen da farkon haɗuwanku da ita ta tambaye ka kuɗi, to za ta iya rabuwa da kai a koyaushe, because wanda ya bata kuɗi da ya fi naka, za ta rabu da kai ta koma gunshi, because definitely za ta zama mayaudariya. Farkon haɗuwanku da ita sai ta tambaye ka dan Allah tana buƙatan, yau yau ka haɗu da ita, yau ta tambaye ka kuɗi, to mayaudariya ne. Ka haɗu da mayaudariya, because idan ta haɗu da wani ma za ta tambaye shi kuɗi. Wanda ya fi kuɗi, competition ne zai koma. Zai koma gasa ne, wanda ya fi kuɗi ne za ta zauna da shi. Ko a gidanka ma, idan wani ya bata kuɗi, za ta iya barin gidanka ta koma gun wata. So ka zama taka tsantsan da macen da ka haɗu da ita yau ta tambaye ka kuɗi ko ta tambaye ka ka siya mata waya. Yau yau ka haɗu da ita ta nuna maka halinta. To ka san matan da kake tare da ita, ka san yarinyar da kake tare da ita. Kana tare da mayaudariya wanda za ta iya rabuwa da kai kuma ta koma gun wannan. Saboda me? Ita already rayuwanta ya riga da ya lalace, akan kuɗi ne kaɗai ake nuna mata soyayya. Kuɗinka ne soyayyanka. Idan baka da kuɗi, ba soyayya. So ka yi hankali da irin wayannan matan. Yau yau ka haɗu da su, yau ta tambaye ka data, kati, kuɗi, anko yau yau. You have to be very careful. Ka yi taka tsantsan da irin wannan macen. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.